أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matsala da na yi muku bayani akan sanyi da ya addabi kowane gida da yake cikin duniya. Idan aka yi bayanin sanyi, sanyi umum gaba ɗaya a dunkule, sannan kuma akwai kashe-kashensa. To na sha gaya muku, saboda tambayoyin da kuka yi ne nake fitar da waɗannan bidiyoyi, wa da ƙani da ƙani za a yi ta fitar da su insha Allahu Rabbi. Ana magana ce ta cewa sanyin da ke cikin jiki daban, sanyin da ke cikin ƙashi daban, sannan kuma infection daban. To idan ya zamanto mutum yana da sanyi a cikin jikin shi, to sai ya sha magani ya fitsarar da wannan sanyi. To shi ne waɗannan fa'idoji da muke baku ku mata kenan zai muku amfani. Wannan batu ne ake na maganar abin da ya shafi ƙaiƙayin gaba da ƙuraje da tsatsagewar gaba. Gaban mace ta darewa kamar wata fura ko ya ta kwaljewa. To wannan matsala sai kun sha magani na ciki. Idan aka sha magani na ciki, to sai a yi wannan haɗin da muke magana. So da yawa wasu za su ɗauki wannan fa'ida su yi ta aikata ta, sai bayan lokaci kuma sai abu ya dawo. Kamar yadda nake gaya muku, treatment ake yi. A yi treatment ne na watanni in ana so a rabu da sanyi, ba magani ake sha na ɗan kwana 5, kwana 3 ba. To da me da me mace za ta haɗa ta yi amfani da shi? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da ke kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muka yi bayani, masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe har zuwa ƙarfe 6, kuma duk inda kake a duniya, insha Allahu za mu saurare ka. Abubuwa ne ga sunan guda uku, kuma mun sha gaya muku sosai dai maimai. Na farko za a samu garin lalle, garin lalle, sai a samu garin magarya, garin magarya. Idan aka same su, kowannensu za a ɗibe shi kamar cokali ɗaiɗai babba ko ɗaya da rabi. Sai a samu kanumfari, shi kuma bai wuce ɗan ƙaramin ƙullin nan ba, ko kuma ɗan daidai a duk inda kike. Sai ki haɗa su guri guda. Idan kika haɗa su guri guda, sai ki samu ruwa kamar rabin lita, wato lita 2 kenan. Afuwan, na ce rabin lita, lita 2 ko wani abu makamancin haka. Sai ki tafasa waɗannan kayayyaki guda uku. Idan kika tafasa su suka tafasu, sai ki sauke. Bacin kin sauke, ba a buƙatar ki tace ko ki cire wani abu. Abin da za ki illa, ki ɗau samu farin miski, ga yanan na sa muku hoton shi, sai ki ɗan ɗiga shi. Idan bayan kin ɗiga shi, sai ki zamna a ciki. Za ki zamna a cikin ruwan nan tsawon minti 15. Tsawon minti 15. Idan kika tashi, ko a cikin duhu kike, ki samu abin haske ki haska ki ga ruwan nan, ki ga abin da zai fita daga cikin jikinki. Ki wannan na wata ɗaya, kullum ki haka. Duk yadda kike da fama da ƙaiƙayi da ƙuraje da tsatsagewa, in Allah ya yarda, in dai kin yi maganin sanyi na ciki baki da shi, to wannan za ki rabu da shi cikin yarda Allah cikin wannan lokaci da muka gaya miki. Da fatan za a gwada, kuma in an gwada an gaya a sanar da wasu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.